Na ga kaman kana cikin damuwa?
A dama kawai na zo mu gaisa ne, na ga kwana biyu ba mu gaisa da ke ba, shine ce ya kamata in biyo mu gaisa.
A'a. Ai ni kwata-kwata ma bana damuwa. Saboda na san wannan abokin naka mai sai da gatari da ƙota ya kawo maka aiki ko?
Zo ka bisa karagar mulkin nan. Dakata, dakata. Kada ta yi sama. Ta dawo ƙasa.
Faɗa mini waye ne kuma ka nuna min shi. Yanzu in aika shi barzau.
Mai martaba ne a bisa karagar mulkinsa. Mai martaba ne a bisa kujerar mulkinsa fa.
Ranka ya daɗe, ni ban ga kowa ba. Babu wanda na gani akan karagar mulkin nan. Wai me ke faruwa haka? Kai boka.
Gashi na akan karagar mulkinsa fa.
Rigar saƙi, rigar saƙi, ba a saka ta ana hira. Rigar saƙi, dan ta wuce aika mun bera. Rigar saƙi, karo da karo sai rago, ɗan akuya koma ba.
Me yake damun ka ne? Ka fito kake ta tunani haka.
Karima, dole ne in shiga cikin damuwa domin a duk lokacin da na tuna al'ummata ta Jingir, hankalina yana tashi domin ban san a cikin wani hali suke ciki ba.
Ita wannan jakar ta mece ce? Domin sau tari nakan ga ka ɗauko ta, kana ta kallon ta.
Karima, ko shakka babu, na san al'ummar Dingir suna cikin shugabanci na zalunci a halin yanzu. Rigar saƙi. Ita wannan riga.
Kaji, wannan shine ainihin labari. Na rewaɗe gari-gari, ko da Allah zai sada ni da shi, amma Allah bai sa mun gamu ba. Yanzu ma hanya ta kawo ni, na biyo ta wannan gari. Allah ya sa na ganka kana wannan aiki saboda yanayin huɗoɗi da kuke yi da jama'a. Na ce bari in zo gurinka in nemi alfarma, in samu masauki ya zuwa gobe idan Allah ya kai mu, sai in kama hanya ci gaba da tafiya.
To kai meye alaƙar ka da shi kake neman shi?
Sarki. Wato ni bawan gidansa ne mai yi mashi hidima.
Ka ce garin Dingir ko?
Ƙwarai kau, garin Dingir.
Ka ce mene ne sunan shi?
Kallamu.
Hakika labarin ka da ka bani tausayi matuƙa. Wahala ta yanke ma in Allah so yadda.
Na'am.
Wahala ta yanke ma in Allah so.
Alhamdulillah.
Kuma kayanka sun tsinke gindin ka ba.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Tarihin ka da ka bani ya sa na tausaya ma matuƙa.
Allah mai iko. Da sarki.
Allah ya ƙare mana gafara.
Amin, amin, na gode ƙwarai wallahi.
Allah ya mana gafara.
Godiya nake, alhamdulillah.
Sarkinka yana garin nan.
Da sarki. Da sarki.
Dan tabbas mun samu labarin an tsinto shi ne a cikin ƙungurmin daji.
Allahu akbar kabira. Allahu akbar kabira. Mai martaba na raye?
Yana raye.
Allahu akbar kabira.
Wa alaikum salam. Barka da.
Ka ce ku ne kuke sallama?
An lafiya? Eh wallahi ko yaya.
Barka dai.
Lafiya lau sannu.
Yawa lafiya dai ko?
Dama bako ne kai shine nace to bari in kawo shi wajenka. Eh.
Don Allah wane ne? Haladu!
Ranka daɗe.
Haladu! Haladu!
Allahu akbar. Ranka daɗe.
Haladu!
Ranka daɗe.
Ashe rai kan garai?
Wallahi tallahi.
La ilaha illallah.
Allah ya taimake ka. A iya fahimta ta da abin da na gani babu abin da ya rage a masarautar Gindar. Galadima ya cika mara imani saboda an zudda jini da yawa saboda yana neman iko. Yanzu haka ma ba su haƙura ba kanka suka yi.
Haladu, na san me suke nema, ba kuma za su taɓa samu ba.
Ranka ya daɗe. Yanzu idan ka duba jikina tun daga huskata har zuwa cikin jikina gaba ɗaya sara ne da suka saboda na jiga ta da yawa.
Haladu, ba a yi wuƙar sarauta saboda irinsa ba, don haka za mu kare ta da ranmu.
Gaskiya ne.
To, ni ina ga zan koma. Akwai fataken da za su zo su anshi kaya a hannuna.
Ba komai.
Sai zan koma insha Allah.
Sai mun yi magana.
To, Allah su.
Alhamdulillah.
Yau za mu nema wa Dingir da mutanenta makoma. A yau za mu sama muku shugaba mai iko da kuke buƙata shekara ɗaya baya. Dingir ta zuba jini domin kwato wa talakawa 'yanci. Amma ta zama aikin banza saboda wata al'ada ta mallakar wukar sarauta a matsayin madafar iko. Mu mun ce ba za mu ci gaba da zama babu shugabanci ba. Yau ni Kasimu Galadiman Dingir na naɗa kaina a matsayin sarkin Dingir mai cikakken iko.
Ai na faɗa maka. Na faɗa maka ranka ya daɗe.
Bai yiwuwa. Dukama.
Ranka ya daɗe.
A jidda inda za a samu wukan nan aka samu ta.
An gama ranka ya daɗe.
Ta lalama. Mun yi da ke ki faɗa mana inda wukar sarautar Dingir take, amma kin kiya, kuma muna da tabbas kin san inda sarki kallon yake.
Wallahi na faɗa ma ban san inda sarkin yake ba.
Shikenan.
Kuma ban san inda wukar take ba.
Shikenan. Daga yau duk wani jin daɗi da gata a cikin gidan nan naki ya ƙare. Za ki ƙare rayuwarki a gidan kaso. Ka fitar da ita na ce! Tashi wa tafi! Tashi na ce! Tashi waya! Duk wani jin daɗi naki da kyau ya ƙare. Abin da ya sanya na ce ku fito mu tare anan, aiki ne ya taso, kuma wannan aikin aikin yi wa kai ne. Mun kawar da sarautar sarki kallonmu daga sarkin Dingir, amma mun rasa ikon. Ikon kuwa shine wannan wukar da take a hannunsa, ita ce ikon, ita ce tabbato sabon sarki a bisa sarautar sarki Dingir. Don haka za mu fita farautarsa. Ina son kowa ya ɗaura ɗamara. Ku shiga cikin gida, ku ce masa daukai kowa ya fito ya ɗaura ɗamara. A fito da dawakai, duk a ɗaura masa siddina. Za mu fita farauta ta sarki Kallamu tun daga cikin birni har ya zuwa jeji. Ba za mu taɓa dawowa gida ba har sai mun samu wannan wukar, domin ita ce tabbato sabon sarki a bisa karaga ta sarautar Dingir. Kowa ya je shirya.
Haladu.
Allah ya taimaki sarki.
Kamar yadda kuka sani kuka kuma tabbatar, babu wani abu da yake raina face ganin mutuncin al'ummata ta Dingir.
Wannan gaskiya ne ranka daɗe.
Wannan dalili shi yasa ko da yaushe nake son ganin sun tsaya da kafafunsu.
Gaskiya ne ranka daɗe.
Abubuwa sun kasance ban ji daɗi ba.
Ranka daɗe, ina da tabbacin akan 'yancinmu ba za ka taɓa yin wasa ba.
Kamar yadda ka sani, wannan jaka da abin da yake cikinta ita ce komai. Ina so ka adana min ita. Adana ta, adana ta.
Gaskiya
Kallamu baƙona ne. Don haka manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ka girmama baƙonka. Don haka Kallamu na girmama shi, baƙona ne.
Ba na shigo garinka ba ne domin na yaƙe ka. Na shigo ne domin ka bani Kallamu na tafi da shi, domin sa na fito.
Gaskiya ba zan iya baka.
Kada mu yi haka da kai. Idan baka bani shi ba zan kashe ka.
Ba zan iya baka Kallamu ba. Gaskiyar magana.
Ka ba masa aiki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ba zan iya tashi ba. Ba zan iya tashi ba. Wayo Allah. Wannan wuƙa. Ki riƙe wannan wuƙa na mai martaba. Shi ya gada wurin mahaifin shi.
Wannan jaka na mai martaba ne, ki riƙe shi da muhimmanci. Wannan rigar saƙi, ki riƙe shi da daraja, ki riƙe da daraja. Yarinki sarki ne, zai zama sarki, amma ki tabbata in ba wannan rigai babu wanda ya isa ya zama sarkin wannan gari na Gindar sai da wannan rigai. Saboda haka ki riƙe shi da daraja, ki gudu, ki tsira da rayuwar abin da kika haifa. Ni ta wata ƙare. Ki gudu, ki gudu.
To, ga jariri, kowa daga ina yake ban sani ba. Duk yadda aka yi, wannan jaririn ɗan sarauta ne,